Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi, tare da ni mai gabatar muku a kodayaushe, Ummu Kulsum Abdulkadir. Kamar da kuka sani, shirin Kallabi shine da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Kallabi shine da muke tattaunawa da manyan mata waɗanda suka cimma wani matsaya domin wato na baya su samu hanya da za su ga yadda mata suka ci gaba, musamman a arewacin Najeriya. Masu kallon mu, a yau ina tafi muku daga ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan mata wadda ita ma ta kasance kuma 'yar jarida ce. Kafin in gabatar muku da ko wace ce, bari mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce muke tafe muku tare da ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci. Kamar yadda na gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi na wannan makon. Yadda na gaya muku, a cikin shirin namu na yau maudu'in mu za mu yi bayani ne akan ci gaban mata a arewa, musamman a harkan ilimi. Wadda kuma kamar yadda na gaya muku, a tare da ni ina tare da ɗaya daga cikin waɗannan jajirtattun mata, ko in ce manya-manyan mata da muke da su a arewacin Najeriya. Har ma ya idan iyayenmu kuna kallon wannan TV za ku iya gane ta, domin zan iya cewa ta taɓa kasancewa jaruma a industirin Kannywood. Masu kallon mu, haka kuma wato shahararriyar 'yar jarida ce. Kai masu kallon mu, kar in cika ku da surutu, bari na gabatar muku da fuskanta domin ta ma gaya mana wane wato shiri ne ya fitar da ita a Kannywood da in har iyayenmu sun gani za su gane ko ita wace ce. To, kamar yadda masu kallon mu suka ji na yi bayani.
Gaskiya ne.
To ga shi dai a yau muna tare da ke, Hajiya Hindatu.
Bashir Na'ibi.
Gaba ɗaya.
An ƙara a mai gida ne Na'ibin.
Ok, masha Allah.
Baba kuma Bashir.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda kika gabatar, sunana Hindatu Bashir Na'ibi, wacce aka fi sani a lokacin da na yi fim da Saudatu. Wato wannan fim ɗin kusan shi ne ya zama ya fito da ni, dai kusan kowa ya san shi in an ce Saudatu, Saudatu, wasu ma ba su ma san sunana ba.
Ko wannan fim da aka yi waƙa na Saudatu.
Shi ne.
Na ke ce kaɗai a raina.
Ashe shi ne. Shi ne.
Ina jin wannan waƙa.
Gaskiya shi ne.
Masha Allah.
To lokacin kusan dai 'yan fim ɗin ma ba mu da wani yawa sosai. To a lokacin dai aka samu aka yi wannan fim. To alhamdulillahi, ni dai haifaffiyar jihar Kano ce.
Masha Allah.
An haife ni a Kano State kuma na girma a nan da iyayena da kakannina da kowa. Kuma duka makaranta na a Kano na yi shi. To alhamdulillahi, bayan na yi fim na ɗan wani shekaru, gaskiya dan ban daɗe a industry ba. Amma kusan kowa yana ganin kamar ma irin na daɗe na yi shekaru. Ban daɗe ba kuma Allah ya kawo aka yi aure. A yanzu haka ina da aure da yarana guda uku da maigidana cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah. To masha Allah. To Hajiya Hindatu, kin kasance 'yar jarida. Ko kuma ma in ce aikin jaridancin nakin kina magana ne da yawun mata.
Gaskiya ne.
Me ya jawo ra'ayinki kika faɗa wannan harkan?
Eh, gaskiya kin san akwai abin da Bature yake cewa kamar passion. Koyaushe mutum yana da wani abu da yake so. Ni tun ina industry nake da sha'awar in ga mace ta zama wani abu, ta samu ci gaba a rayuwa. Wannan abin yana ta, amma lokacin da yake shekaruna ba wasu masu yawa ba, ina ta neman hanyoyin da zan yi, to Allah kuma bai bani dama ba. Na dai ɗan ƙoƙarin shishshirya wasu 'yan abubuwa haka, amma dai ban samu fitowan ba sai a wannan lokacin, kuma tare da gudunmawar maigidana da yake da aka yi aure sai aka zo kuma aka zauna. Kin san in ka taɓa yin fim ɗin nan to za ka ɗan kauce for some time, ba kowa ne yake to irin wannan.
Haka ne. Sosai.
To ana zama na zama full housewife. To nakan zauna da maigidana koyaushe irin ina da sha'awar jin jarida ko karance-karance haka ko jin rediyo ko kallon talabishin. Ina jin abubuwa da suke faruwa kullum. Nakan ji a raina in ce, kai, wai me yasa Arewa take ta wannan abu? Ni da zan samu dama. Koyaushe abin yana damuna. To wata rana maigidana ya zo ya zauna, sai nake gaya mashi, na ce ni kam baban wane, da za ka bani dama ina so in yi wani program Kowa ka san akwai abin da yake so a rayuwar shi. To ni ina son wannan abu, ina son in yi wani program da zan dinga fito da fitattun mata na arewacin Najeriya da maza ma, don kan maza su ce an bar su a baya. To amma gaskiya dai priority ɗinmu shine kan matan, domin matan ya zama kamar yadda nake miki bayani, ina da ra'ayin in ga mata an fito da su da martabarsu, musamman matanmu na arewacin Najeriya, yanda ake ganin kamar mun zama koma baya a al'amura da yawa a ƙasan nan. Kusan ma za ki ga wani lokacin 'yan kudu suna kallon mu kamar wasu ba mu da ilimi, ba mu ma san me muke yi ba. To wannan abu yana damuna, don ni na san akwai masu ilimin, kuma na san akwai waɗanda Allah ya ma baiwa kala-kala a arewacin Najeriya, kuma na san akwai waɗanda suke taimako, wanda suke cewa in hannun dama ya bayar ba sa son hagu ma ta sani. Ni na san akwai mata waɗanda duk inda aka kai su a duniya, in dai 'yan arewa ne za su wakilce mu a arewacin Najeriya. Ni na san akwai irin waɗannan matan. Na ce to Allah ka taimake ni, ka bani dama na zunga zuwa ina zaƙulo irin waɗannan matan domin ya zama izina ga 'yan baya su yi koyi da su. Akwai waɗanda kuma suna yin abubuwa amma mutanenmu ba su san ma suna yi ba. Ba a san ma, ba a kaiwa ga inda ma za a san suna yi ɗin. Dan so da yawa ƙalubalen da nake samu in naje ina son interview ta, sai ta ce ni wallahi abin da nake kawai dan Allah nake yi, ni ba sai an sani ba. Sai in ce a'a, ai ni ina son ki fito ne ki ce ga abubuwan da ke, domin waɗanda ba sa yi, dan akwai waɗanda ma sun fi ki kuɗi, sun fi ki matsayi, amma ba su yi tunanin su yi wannan abin ba. Amma ke in kin yi sun gani za su ce au, har wancan ma tana yi. Wataƙila kuma wasu mantuwa ne, wataƙila wasu kuma hankalinsu bai je gurin ba. To wannan abin da za su gani an nuno ki kina yi, su ma zai ba su wannan karsashin san su ce ok, ashe akwai ana kaza ana kaza, to bari ni ma in fara yi. Kin ga za mu yi yawa kenan, masu taimakon za su zama sun yawaita, kuma zai zama ana samun sauƙi. Domin ni kullum mafarki na arewan nan ta dawo matsayin da take da lokacin iyayenmu da kakanninmu. Shine kullum mafarki na akan arewacin Najeriya, kan cewa mu haɗa kanmu, domin arewan nan kusan ita ce tushen ma Najeriya. Ba abin da Allah bai mana ba. Muna da addini, muna da al'ada, ba kuma har yanzu al'adarmu abin sha'awa ce, abin koyi ce, tunda za ki ga Turawa ma suna shigowa suna son su zo su ga irin al'adun da muke da su a arewacin Najeriya. To wannan abin alfahari ne, ya kamata 'yan arewa su tashi daga baccin da suke yi. Arewa kullum tana ƙasa, tana ƙasa. To a farka daga baccin da ake yi domin mu san inda muka dosa, mu taimaka wa junanmu, mu taimaka wa na ƙasa da mu, mu tallafa wa waɗanda suke marayu ne, mu tallafa wa waɗanda suke neman ilimi, mu tallafa wa waɗanda suke neman kasuwanci. Ba wai mutum ya zo kullum ka ɗauki naira 10,000, 20 ka bashi ba. A'a, ka tambaye shi, kai a rayuwarka me kake ganin za ka iya yi? Wani za ki gani yana da abin da yake son ya yi amma ba jari. Amma in ka tambaye shi, da ya dinga zuwa kullum yana damun ka. Bari in baki wani misali. Akwai mutane da yawa da sukan ɗan zo guri na ko su tambaye ni, nakan tambaye su, me kike ganin za ki iya yi a rayuwarki? Me kika gani kin ƙware akai? Wata za ta ce gaskiya na iya girki. Wata za ta ce gaskiya ni dai in kika bani irin wanki da gugan nan, in dai zan samu dutsen guga. Wata za ta ce ni soɓo da me. Sai in ce to bari a taimaka miki. To sai ki ga na zauna lafiya. Da kullum a zo a ce ba ni 500, 1,000, 2,000, in ka ɗan ba wa mutum ka sallame shi, shi ma wata ran sai ka ga ya ɗauki wani, shi ma ya ci a ƙarƙashin shi, kuma ba zai manta da wannan abin da kai mishi ba, domin shi ma zai kuma so ya yi wa yadda kai masa, shi ma ya yi wa wani. To wannan sosai sosai, duk abin da ya na alkhairi kana samu, kuma wanda za su ci a ƙarƙashin shi su ma za ka gani Allah zai dinga kai maka ladan nan ko da baka raye, ka bar wani, in ji Bature ya ce legacy, ka bar shi ko bayan ba kai za a dinga tunawa da kai, ko ba a tuna da kai ba ladan ka zai dinga zuwa yana samun ka a makwancinka.
Koyaushe kana samun lada a wajen shi, wani abu da ya
Kuma alhamdulillahi na ji daɗi daga fitowata na samu dama na yi interview da manya-manyan mata, musamman a ita Her Excellency Hajiya Maryam Sani Abacha ta bani wannan dama, wanda na san akwai ɗan jaridan da zai shekara 35 ma bai samu dama ya je ya yi hira da ita ba. To alhamdulillah ta bani wannan dama, na yi da manyan mata, na yi da tsohuwar magatakarda ta Kotun Koli ta Najeriya, ga sunan matan gwamnoni. Alhamdulillahi daga fitowa ta wataƙila Allah ya dubi zuciya ta domin Abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, nake son a fito da irin waɗannan matsaloli da arewacin Najeriya take ciki. Kuma karki tunanin akwai wasu ƙalubale da mukan samu musamman a gurin 'yan arewa. Za ki ga 'yan arewa mu suna da ilimi, suna da in ɗan arewa ya zauna ya shirya miki abu, wato zaki mamaki. Yanzu akwai yara wanda suke ƙauye wanda Allah ya ba su wata baiwa, wato amma ba a sani ba, ba a san ma yadda za a taimaka musu ba. Kuma su suna kunya, suna tsoro, musamman in aka ce magana da Turanci za a yi. Za ki ga mutanen mu ga abin a ransu, suna son su yi bayani cewa gashi za a yi kaza, za a yi kaza, amma wannan rashin Turancin sai kan kawo na ƙasa a cikin abin, sai ki ga ana ja da baya, ana tsoro. To ni kin ga a cikin kamar 'yan siyasa mu, zan ce akwai wani bawan Allah wannan Gudaji, Honorable Gudaji Kazaure. Kin ga ai yana ƙoƙari kuma yana burge ni because akwai abin da Bature yake cewa communication effective. Ko yaya dai ana fuskantar me yake faɗa. To 'yan arewan nan fa dole fa sai sun jajirce, musamman 'yan siyasan mun arewa, domin su fito da mu, su fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Kar ka je kai shiru, ko yaya ka tashi kai bayani, ko yaya Turancin naka yake, yanda dai zaka ceto arewan nan daga halin da take ciki. To shine dai a taƙaice, ina ta yi miki surutu ba
Abin da muke so kenan ai.
ba
Shi yasa ba zan ma katse ki ba.
To shine dai a taƙaice, gaskiya akwai ƙalubale da yawa, kuma wannan abin shine ya bani sha'awa, ya bani ƙarfin gwiwa. Kuma da na fito na samu wanda suke bani tallafi, suke bani gudunmawarsu da shawarwari da addu'o'i. Ba zan manta ba har da mai nan gidan talabishin ɗin, wato Hajiya Maimuna, ta bani dama, ta mai da ni kamar 'yar uwa. Da na zo mata na ce saboda a ce mace kamar ki kin fara yin magazine wanda yake na 'yan arewa ne, ko da yake ba 'yan arewa ba, duk 'yan Najeriya, amma dai kina promoting arewa a cikin magazine ɗinki, wannan abu ya burge ni da ke, ya bani sha'awa. Saboda haka ina so da Allah ki bani dama in yi interview da ke, ki fito a cikin program ina. Ta ce min ba damuwa, yaushe kika shirya? Na ce ko gobe. Ta ce bismillah. To wannan abu yana bani dama da yana bani jin daɗi, saboda mata da yawa suna bani haɗin kai in sun gani, suna jin daɗin irin maganganun da nake zuwa musu da su na cewa arewan nan ce dai muke so a taso da ita. To alhamdulillah, ina daɗa miƙa godiya na a gare ta, domin ita ma 'yar gwagwarmaya ce kuma mace ce mai kamar namiji. To alhamdulillahi dai kusan zan ce ita ce kusan gaskiya tana cikin role models ina da suke burge ni gaskiya.
To Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
To Hajiya Hindatu, kin yi hirarraki da manyan mata da kuma maza. Ya kike ganin ci gaba a harkan shi wannan hiran da kike yi, shin ya an samu ci gaba, ya farkar da mutane a arewa, ko kuma kina ganin har yanzu da ɗan saura bisa ga hirarrakin da kika yi kika ji ra'ayin mutane?
Gaskiya bisa ga hirarrakin da ne, gaskiya abin yana ta farkar da mutane daga baccin da suke, dan so da yawa za ki ga a comment section ɗina mutane suna cewa wannan abu ya yi kyau, Allah Ubangiji ya ƙara miki lafiya Hajiya, mun ji daɗi da kika ƙirƙiro irin wannan hira da ake yi, mun ji daɗin irin wannan ci gaban arewa ne, mun ji daɗi. Irin za ki ga comments da yawa a mutane suna ta yi, domin dama wani yana da wannan ciwon amma bai san ta yaya zai zo ya ji abubuwan da suke damun shi an fito masa da su dalla dalla ba. To sai ya ji ana hira da wani babba. Kuma wani lokacin za ki ga mutanen mu sukan zagi manya a rashin sani, su ce ai ba sa mana komai, ba taimakon mu suke ba, kansu kawai suka sani. To ina son nuna mutanen nan cewa fa akwai waɗanda suke yi ɗin. In ma akwai waɗanda ba sa yi ɗin dai, to su san fa ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba. A cikin manyan akwai waɗanda suke, amma an ce dambu ne in bai ji mai ba baya ciyuwa. To an yi yawa, to muna son masu yin su fito su yawa domin a dinga lafkawa dambun mu mai yayi nasha nasha, kowa ya ci mai ya biyo bayan hannunsa. Gaskiya to shine.
Masha Allah. To me kike gani shine babban matsalar mata a arewa, wato abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya?
Gaskiya abin da yake ciwo mata tuwo a ƙwarya a arewacin Najeriya, kusan zan ce ba wai ina cewa ba a ba mata 'yanci ba. Addininmu ya ba mu 'yanci da komai, amma wani lokacin gaskiya akwai rashin sanin ma muhimmancin auren ma. Musamman ɓangaren aure shine babban matsalar mu a arewacin Najeriya. Za ki ga kusan koyaushe mu ne muka fi sake-saken aure. A ce yau an yi aure ma bata fi sati 2 ba an ce an sake ta.
To duk wannan abin yana faruwa ne saboda kusan auren ana gina shi ne kawai akan wata ko sha'awa ko akan wani ƙuduri da mutum yake da shi a zuciyar shi, ba wai don Allah ake zuwa a auren nan ba. Na farko. Na biyu kuma, yaran nan in an tashi za a yi auren nan, ba a ba su wani ilimi da ya kamata ma su san cewa wai sai a ce wai ai ƙawayenta suna gaya mata, ba abin da yaran nan ba su sani ba. Ai bai kamata ba. Ya kamata manyan mu su fito a irin finishing school ɗin nan a arewacin Najeriya, wanda kafin yarinya da shi kansa mijin da za a yi musu aure, ya kamata akwai ɓangare na maza da za a dinga ba su lecture, a samo malamai Islamic scholars, a samo malamai na wanda suka daɗe da aure da zamantakewa aure, su dinga ba da ilimi da lectures akan cewa ga shi fa kai ne mai gida, ya kamata haƙuri da juriya ta zama taka. Duk abin da za a ita mace dama an ce daga ƙashin haƙarƙarinka aka halicce ta, saboda haka ya kamata ka zama kowane abu ta dai, ba wai kowai ta taka ka yadda take so ba, a'a, ya zama haƙurinka ya fi nata a matsayinka na jigon gida, tunda kusan kowa a ƙarƙashin ka yake. Ita ma matar ya kamata a bata ilimin cewa ga irin ladabi da biyayya da zaki wa mijinki. Ga shi yaranmu da yawa yanzu zaki ga sai ai aure ma wata wai bata ma taɓa dafa ko shinkafa ba, wai sai Indomie ko taliya kawai shi ta iya dafa. Miji yana nan yana ta yawo restaurant, ya je nan, ya je nan, ya je nan. Wani akan haka. Shi ko namiji ya fi son ya ji cikinsa ya cika dam. To in cikin namiji ya cika dam, to za a zauna lafiya, amma namiji yana ta yawon sayan abinci, ina bayani? To gaskiya muna da waɗannan ƙalubalen gaskiya da yake ci mana tuwo a ƙwarya, da kuma wani lokacin akan ce mata ba sa son su taimaki mata 'yan uwansu.
Ciwon ya mace an ce na ya mace amma kuma ba a yin shi a ƙa'idance.
Ce an ce na 'ya mace ne, amma ba a yin shi a ƙa'idance. Za ki gani ko irin aminiya kike da ita ko wani abu, in kin je kin same ta kin gaya mata damuwarki da matsalolinki, maimakon ta taya ki kuka a nemi mafita, sai kuma ya zama abin gulma, abin yaɗa ki, a dinga cewa kun san abin da ya samu wance, ai tana nan ta shiga kaza, ai yanzu ma ta ƙare musu, ai ba su ma da komai, duk ƙarya ce, ba abin.
Gulma. Haka ne. Haka ne.
To yaushe za mu ci gaba? Sai mun gyara halayenmu, sai mun gyara zuciyoyinmu, mun zauna da zuciya ɗaya, mun rungumi juna, mu so juna. Za ki ga yanzu a kudu in Inyamura ko Bayarabiya ta samu guri, sauri take ta je ta kirawo 'yan uwanta.
Kuma sana'a iri ɗaya za su yi.
A iri sana'a iri ɗaya za su yi. Ba yanzu a kudu sai ki ga an je da restaurant guda 10, kowa baya fushi da kowa, kowa da irin abincin da yake, kuma kowa baya rasa cinikinsa.
Haka ne.
To amma mu nan a arewa muna da waɗannan ƙalubale gaskiya, dan ba zan ɓoye ba, gaskiya akwai mata da suke taimakon mata, amma mafi yawa in mace ta je wurinsu neman taimako, sai ki ga an ba za dai a bata wani kulawa sosai da kuma a tafi da ita hanyar da ya dace din, a sa ta akan layi ba, sai kuma ya zama abin ƙanana maka ko a dinga ki taso ta dame ni da Allah, sai damuna take, me zan yi mata? To ya kamata gaskiya mu gyara waɗannan, su ne manya-manyan matsalolin da suke damun mu mata na arewacin Najeriya. Mu so junanmu, mu taimaka wa juna, mu tallafi juna, mu rungumi juna. Yaranmu kan mu ce wai dan ɗan wance ne ba ruwana da shi. Ɗa na kowa ne, da ɗa da dukiya baka san me morarsa ba sai Allah. Ba na mantawa akwai wata shekara da na je wani aikin haji, wallahi wata mata tsohuwa, ɗanta da yake ya ga ina daraja uwar, duk inda za ta sai in karɓa, ko in karɓi kayanta in wanke mata, in karɓi kayanta in wanke, da ya ganni na fito sai ya ce min ina hajiya, ga abincin hajiya ki kai mata. Na zama na kusan ni ce yar aikensu, da na leƙo ni zai ba abinci in kai mata. Sai aka tafi filin Arfa, dattijuwan nan shikenan sai ta ɓace, sai da ta kwana 2 bata dawo Mina ba. Da aka zo daga baya haukace mutumin nan, ko abinci da ya ni har sai na fita ne, idan da ya gani sai ya ce kin ga hajiya, sai na dinga damuwa, hankali na ya tashi. Daga baya dai aka zo hajiya, aka ga hajiya ta dawo. Hajiya da ta zo muka ce hajiya kin sa ɗanki ya shiga wani yanayi, ko abinci ba shi. Ta ce ba ɗana ba ne, ɗan kishiyata ne. Ta ce saboda na riƙe shi da zuciya ɗaya.
Ikon Allah.
Ta ce ban taɓa haihuwa ba, ni ce uwar gida a wurin mahaifinsa, ban taɓa haihuwa ba.
A arewan namu.
A arewan namu. Ta ce bara uwar ya kawo, bana kuma ya ce ni zai zo da ni mai aikin haji. Ta ce ai ba abin da zan ce wa ne sai dai Allah ya sada shi da aljanna, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Sai da kowa ya kuka a cikin mu a wannan shemar.
Dole, ai dole.
To Me yasa ba za mu zama irin waɗannan mutanen ba? Ɗa na kowa ne. Arziki Allah ke yin arziki. Mu tallafi junanmu, mu so junanmu, mu riƙi junanmu da amana da gaskiya. Wallahi sai mun fi duk duniya, sai an ji labarin Arewa. Saboda ba abin da Allah bai mana ba a arewacin Najeriya. Ga matanmu masu kyau, ga su masu ibada, ga su masu al'ada. Wace mace ce tafi 'yar arewa kyan asali da kyan diri da sutura? Mu suturce jikinmu, mu rufe jikinmu, waye ya fi mu? To amma mu gyara zuciyarmu. In mun gyara zuciyarmu, to wannan kyan namu zai daɗa fitowa, duk duniya sai an san mu. Shine.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
To bari mu koma kan harkan ilimi.
To.
Musamman yara mata.
Haka ne.
Ya kin kasance 'yar jarida.
Haka.
Shin akwai wani abu da kike don ganin an wayar wa mata kai akan neman ilimi?
Gaskiya ne. Kusan za ki ga a program ɗina koyaushe in na tashi tambaya sai na ma yi tambaya akan ya ake ganin ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya. Wasu sukan ce min akwai ci gaba, wasu sukan ce min har yanzu dai akwai tana sama tana sama tana ƙasa. Kusan za ki ga a lokacin da can ilimin kusan kyauta ne. To yanzu za ki ga ilimin ana bin sama da kuɗin, amma ba lallai ma a same shi ba. To gaskiya akwai waɗannan challenges ɗin, amma alhamdulillah an samu ci gaba, musamman ilimin addini. Yanzu za ki ga yaro ɗan ƙarami ya haddace Alƙur'ani mai girma. Za ki ga yaro wanda a da sai ki ga babban mutum ma a iya sabbi ya tsaya. To amma yawa yawa ko alifin bai iya ba, amma masha Allah yanzu zaki ga yaran mu wani ma waƙa zai dinga miki da Qur'anin, yana tafiya yana miki karatu, abin sha'awa. Ilimi ya samu ci gaba, sai dai amfani da shi ne har yanzu muke da tasgaro a kansa gaskiya. Amma ilimi kan alhamdulillah ana samun ci gaba, kuma da yake muna ta tattaunawa da mutane akan ilimin, alhamdulillahi wasu sake ga suna cewa to mu ma za mu taimaka, ko yara biyu uku ne mu ma mu ɗan ɗauka mu sa a makaranta. To kin ga ku alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu, an samu nasara. Ko ɗan littafin nan kaɗan siya, yanzu haka da nake ta wannan magana akwai yara da suke ta biyo ni gida suna cewa to ki sa mu ma a makaranta. Na ce insha Allahu. Akwai waɗanda kuma na ɗan yi ƙoƙari na saka ɗin, amma akwai wanda kuma na ce su ɗan jira ne. Insha Allahu muna nan muna ƙoƙari, su ma za mu ƙoƙari a sa su a makaranta da yarda Allah.
Da muna maganar matsala, abin da kika fara kawo magana a kai shine matsalan auratayya.
Haka ne.
Musamman ga mu 'ya'ya mata.
Haka.
Shin ba kya ganin hada matsalar rashin ilimi shi yake jawo wasu matsaloli a yanayin zamantakewan ma?
Gaskiya har da wannan ɗin ma, da rashin ilimin. Ilimi kuma ba wai lallai ko na karatu ko na ilimi ma shi kansa kala kala ne. Kin san akwai ilimin zaman duniya, akwai kuma yana da girma, akwai ilimi na mu'amala. Yanzu zaki ga akwai waɗanda sun samu dama ba su taɓa zuwa aji ba, amma saboda tafiye-tafiye da mu'amaloli da mutane, in suka zauga suka zabga miki turanci sai ki ce a garin Ingila ma suka yi karatu. Amma to wannan kin ga su mutanen mu suna ɗauka turanci kamar shine ilimi. To ba turanci ne ilimi ba. Yawa, mu'amala, mu'amalat shine babban ilimi. To zaki ga da yawa wasu matan zaki ga sun zauna ma sun narka wa mijinsu ashar. To ina tarbiyya a nan gurin? Zaki ga miji shi ma zauna ya narka wa mata ashariya. To ina tarbiyya? Me kuke son ku nuna? Ku nuna wa 'ya'yanku? To ni a wannan sai in ce ba ilimi a cikin al'amarin. Ko da kai professor ne, har in zaka dinga zagin matarka ita ma ta zage ka, to zan ce muku ba ku da ilimi. Gaskiya ana samun irin waɗannan matsalolin. Don wata matar za ta ga ko tana amfani da daman miji yana son ta, irin sai ta ga to bari ta taka shi. Shi ma namijin in ya ga mace ta fiye nace masa da bibiyarsa, shi ma sai ya ce bari ya taka ta. Duk biyan ba inda ba a samu. Za ki ga wani lokacin ma wasu sukan ce wai ai namiji ma ya fi son wacce take wahalar da shi, take azabtar da shi, to sai ki ga ya fi manne mata. Amma in kika cika yawan, to kamar wannan abin an dasa mana shi yan arewa a zuciyarmu, za a dinga in kina yawan sakan masa jiki kina abin nan sai ya rena ki, wanda ki dinga jan aji. To a aure akwai wani jan aji ne? A aure an riga an zama ɗaya. Wani jan aji zaki yi kuma? Ai ba wani jan aji. Aljanna ki fa tana ƙarƙashin ƙafan mai gidan nan. Dole ki masa biyayya yanda ya kamata domin ki samu ki shiga aljanna. Dama addini ma caye rabin ibadar ki shine aure. To ke ko yar uwa, ya za a ki samu rabin ibadar ki cikin jin daɗi? Ai dole sai kin dage, kin yi aiki jazir, Kafin ki samu wannan rabin ibadarki. To dole ne fa mu yi wa kanmu nasiha, mu yi wa kanmu faɗa. Kai da kanka akwai abubuwan da in kai zaka zauna da kanka ba sai wani ya gaya maka ba, ka ce kai gaskiya yanda na yi wa mai gida magana yau a zuciya ban kyauta ba. Amma girman kai ba zai bari ki je ki ce wane ka yi haƙuri ka yafe min abin da na yi maka ba. Shi ma zai miki wani rashin mutuncin, amma girman kai, kai ne zaka je ka ba mace haƙuri, ba ta inda ba a samu. Kai yanzu sai ka je ka ba wa mata haƙuri sai ta rena ka. To mutane ba sa manta in aka ce mata da miji sai Allah. Ba sai Allah kawai shi yake sanin tsakanin mata da miji. To gaskiya sai mun gyara waɗannan abubuwa kafin. Amin ya Allah, amin ya Allah.
To masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci a cikin shirin namu. Idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu.
Albishirinku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tare da Hajiya Hindatu Bashir, wacce ta kasance shahararriyar 'yar jarida. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu
To Hajiya Hindatu, a ganin ki ta wani hanya za a bi don ganin an cimma wani matsaya akan ilimin yara mata a ƙasar mu ta Najeriya, musamman ma arewa?
To gaskiya hanyoyin da za a bi shine ya kamata, zan yi kira da babban murya. Gwamnati ba za ta iya ita kaɗai ba. Allah ya azurta mu da manya-manyan mutane da masu zuciyar yi. To ya kamata a faɗaɗa taimakawa ilimin 'yan arewacin Najeriya, ba wai gwamnati ita kaɗai ba. Yanda za ka ɗauki 'ya'yanka ka kai su private schools, to ka duba 'ya'yan maƙocinka ko marayu waɗanda aka bari ko kuma wanda ba su da ƙarfi, ka kama ko biyu ne, wani ma ya ɗauki ko ɗaya ne. Ga an taimaka ma ilimi ya yaɗu. Ba za a ce gwamnati ita kaɗai ba, gwamnati ita kaɗai kullum ƙara yawa muke yi, ba za ta iya ba. To ina kira ga manyanmu na arewacin Najeriya da matanmu da mazanmu wanda suke da dama, da Allah su fito a taimaka a tallafa wa yaran nan, saboda ba za ka san ciwon abun ba sai in ka san maraya, har ka san waye maraya. To wannan abu gaskiya ya kamata manyanmu su saka hannu a ciki a taimaka. Ina ga ta haka za a samu nasara da kuma ba da kaman wayar da kai, ana ɗan ba su ilimi haka, ana ba da awareness ake cewa, ana ɗan wayar musu da kai. Kin san har yanzu akwai ɗin ma a hakan wanda ba sa son ilimin bokon. Yauwa, to wasu ma na arabiyan ma ba sa so, wanda kuma shine muhimmi, shine farko. To sai ana ɗan haɗawa da ɗan lallashi, ana dai a samu dai arewan dai ta daɗa bunƙasa ta kowane fanni, ta ko'ina aka taɓa mun za mu ce cas. Eh, insha Allahu.
To Allah ya sa mu To ta ina kike ganin kuma gwamnati za ta ƙara ƙoƙari don ganin mata sun samu ilimi mai inganci, duk da ma cewa tana ɗan
Amin, amin. Eh, to gaskiya gwamnati ya kamata ta gyara makarantu.
Musamman kan harkar tsaro.
Gaskiya musamman kan harkar tsaro akwai babban ƙalubale. Dole gwamnati ta tashi tsaye domin kar 'ya'yanmu su zo su shiga wani yanayi su rasa ilimi. Dole ne a fito musu da hanyoyi, ko da ta wani ɓangare ne, in ma ana tsoron zuwa makaranta saboda wannan harkar tsaro, to ko da a wani guri ne, ko kuma tunda yanzu zamani ya zama digital, akwai wayoyi, akwai abubuwa, ko da dai a san dai dabarun da za a yi dai ilimin nan ya zama ya yaɗu a arewacin Najeriya. Gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Bari mu koma kuma ga shi harkan jarida.
Haka ne.
Shin kin kasance 'yar jarida?
Haka ne.
Wani amfani kike ganin jarida yana ƙarawa wajen yayaɗa wato abubuwa masu amfani kike tunani ko kuma wanda ba su da amfani?
Gaskiya jarida tana da girma sosai. Kusan za ki ga ko irin zama aka yi a majalisun nan ana hira, wani zai ce na ji an ce kaza, sai kai ku bari mu ji a gidan talabijin ko mu bari mu ji a rediyo, ni ban yadda ba. To za ki ga jarida tana cikin hanyoyin sadarwa da take sadar da mutanen gari da kuma gwamnati da kuma 'yan siyasa ma suna amfani da jarida domin su kai ga gaci. Wani ma bai san ɗan majalisarsu ba, bai san wakilinsu ba, amma ta harkar talabijin ɗin nan za a nuno masa hotonsa, zai gan shi, zai san waye wannan. Jarida tana taka muhimmiyar rawa a rayuwar al'umma. Akwai daraja sosai a aikin jarida. Sai dai kawai kiran da zan yi, 'yan jarida su dinga sanin irin labaran da za su yaɗa, a dinga sanin me za a tantance. Ko arewan nan muna da wani matsaloli, ya zamana dai muna kare martabanmu, muna kare darajar yankinmu na arewacin Najeriya.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Masha Allah, bari mu je ga shi wato harkan industry.
Haka ne.
Ya kike ganin akwai bambanci tsakanin lokacin ku da lokacin mata a yanzu, ko kuma tun lokacin ku har yanzu ba wani bambanci?
Eh to, kin ga da yake ni na daɗe ba na harka, ba zan iya sani ba. Amma dai ni dai na san gaskiya a lokacin mu kam gaskiya akwai tarbiyya sosai. Don kusan za ki ga 'yar wasa tana tsoron ma producer ta fiye da yayanta. Don kina tsoro ma kar a ce ya ganki a wani guri wanda bai kamata ba. Kina tsoro ma a ce kin yi wani abu da har zai zo kunnen shi. Kina taka tsantsan abin da kika je yi. Kusan kuma za ki ga a lokacin mu gaskiya dama mun shigo ne domin, kusan zan ce mu ne farko farko dai da muka shigo, mun shigo ne domin mu ba wa yanzu na baya ƙarfin gwiwa su zo su yi wannan sana'a, domin a maida ita sana'a. Kusan mu nuna musu cewa fa wannan sana'a ta fim ba wani harkan banza ba ne, harka ce ta yadda ka kai ka kama kanka to haka za ta tafi da kai. To alhamdulillah kuma na gani yanzu ma gashi an yi yawa sosai, yara da yawa suna ta fitowa suna cin abinci a cikin sana'ar. Sai dai abu ɗaya ne koyaushe nakan ce su dinga tuna baya, su dinga tuna baya. Shi ne kawai ni maganar da zan yi musu.
To amma kuma ya kike ganin yanzu, kamar zan iya cewa ana yawan yi wa musamman ma mata. Sai ki ga mace da namiji ne suka yi abu, amma shi namiji ba za a hukunta shi ba.
Gaskiya.
Sai dai ita macen ki ga ana hukunta ta. Tun a dama haka ake ko kuma har yanzu ne aka fara wannan abun?
To ai To ai wannan ba wai a iya harkan fim ba ne. Kusan za ki ga kusan a rayuwar mu ta Malam Bahaushe, kusan za ki ga koyaushe mace ita take yin abin kunya. Namiji baya abin kunya. Za ki ga wani fa ake gaya min cewa shi da yarinya suke fita suna abin da bai kamata ba. Amma da ya zo ya ce zai aure ta, aka ce ya za a yi ka auri wannan 'yar iskar? Eh, ita 'yar iska ce, shi ba ɗan iska ba ne. Eh, to kin ga irin waɗannan abubuwan mata ya kamata su san cewa su fa Allah ya musu daraja, kuma ya kamata su kama kansu, su kama mutuncinsu. Har in sun kama mutuncinsu, ba wanda yake da wani baki da zai faɗa musu wata magana da bata kamata ba. In har ka kama mutuncinka, to ba wani wanda ya isa ya zo gabanka ya ce kai kaza ko kai kaza. Kuma alhamdulillah ina gode ma Allah, har na yi zamani na a fim na gama, na zauna da kowa lafiya, na rabu da kowa lafiya, kuma har gobe in mun haɗu da su suna daraja ni, suna girmama ni, waɗanda nakan haɗu da su, tunda gaskiya kusan bana maganin su. Ɗaiɗaikun dai da ko wani al'amari ya tashi ko biki ko wani suna an haɗu, za ki ga sun zo, anti ina yini da sauransu, mun gaisa. Sun wuce na wuce. To gaskiya ba zan iya sanin me suke ciki ba, amma nakan ji ana cewa dai ya kamata su dinga taimakawa, su dinga taimakawa na da ɗin. Domin za ki ga kusan a masana'antar Indiya da kuma nan ma kusa da mu maƙotanmu 'yan kudancin Najeriya, za ki ga har gobe Suna girmama manya-manyan su na da. Kamar su Pete Edochie nan, su wane ne, zaki ga an ce in aka kawo ma sabuwar ɗan wasa ko sabon ɗan wasa, sai ya je gaban su, ya je ya yi gaisuwa, ya nemi shawarwari, sun shafa kansa, sun ba shi dama. Sannan to amma mu a ɓangaren mu kusan zaki ga kusan kowa gaskiya abin da ya ga dama kawai yake, kawai kowa dai kawai haka ake tafiya. Ya kamata shugabancin harkar masana'anta ta Kannywood ta miƙe tsaye domin ta ga ta gyara masana'antar sosai da kyau da kyau. Amin.
Kamar yanzu yadda muke magana akan yadda ba a nuna su ma mata suna da 'yanci, yawanci ana tauye musu, ana nuna maza, mata in suka yi abu shine laifi, maza kuma in suka yi abu ne. A harkan ki na wato shi jarida, shin ba kya hoɓɓasa ki nuna cewa duka ɗaya ne, laifi duka ɗaya ne?
Gaskiya ina yi.
Ba dole sai an ce mace ce ta yi ba, shi namiji baya laifi.
Gaskiya.
Wani ƙoƙari kike a
Gaskiya nakan wayarwa da mutane kai kan cewa ita ma macen ta kiyayi laifin. Kar ma a ce ɗin ta yi, kamar yadda na gaya miki a baya. To in ta kiyaye, ba wanda zai ce ka yi. Mace fa mai tsada ce fa. Mace fa mai daraja ce. In kika wulaƙantar da kanki, ko haka zai ganki wulaƙantacciya. In kika kama darajarki, kika riƙe kanki, kika riƙe darajarki, to wallahi ba wanda zai kawo miki wargi. Kowa zai daraja ki. Shi ma namijin in yana da nufin wani abu ya ga kin kama mutuncinki, bai isa bai zo ya ce zai raina ki ko ya kawo miki wata magana da bata kamata ba. To ni ina ganin kullum dai abin da zan ci gaba da faɗa, kama kan da mutunta juna, shi ma namijin kuma ya mutunta juna, su mutunta juna. Kuma maganar in mace da namiji sun yi laifi, a daina ɗaukan ɓangare ɗaya. Ya kamata kowa a yi masu hukunci daidai yadda shari'a ta tanada. Shi ma namijin in ya ga ana hukunta shi, su ma za su samu nutsuwa su daina aikata abubuwan da za a dinga cewa mace ce ita kaɗai take aikata laifuffuka. Shi ne kira.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah, Amin.
Za mu so mu ji su waye suke burge ki musamman a cikin fitattun manyan mata da muke da su a arewacin Najeriya.
To, gaskiya farko dai ni abin wadda take burge ni dai gaskiya, ko yake burge ni gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya na fari gaskiya, dan komai kusan dai shine dai role model ɗin kowane musulmi.
Tabbas.
Yauwa, sai kuma gaskiya a fitattun matan da muke da su a arewacin Najeriya, na biyu sai in ce mahaifiyata da mahaifina, domin na samu wata shakuwa sosai da mahaifina. Har gobe yana min treatment kamar yau ya haife ni. Ko jiya bani da lafiya, hankalinsa ya tashi: "Me ya same ki? Ina kike? Me kike yi? Kin ci abinci?" Har gobe da yake har yanzu Allah ya raya min su, ina cin darajar su, muna samun addu'ar su. To gaskiya akwai mata da yawa, akwai kaman ita Hajiya Maryam Sani Abacha da marigayiya Hajiya Maryam Babangida, suna da yawa gaskiya da za ki gansu dai, waɗanda kusan za ki ga suna cikin waɗanda suka daɗa taimakawa suka wayar da kan matan Najeriya ma, suka kakkawo wasu programs da mata ma har suka fara hoɓɓasa, suka fito suka fara cewa bari mu ma mu je mu sana'a, bari mu nemi na kanmu. To gaskiya suna da yawa. Sai kuma akwai wata aminiya ta, Hajiya Fadila, ita ma tana burge ni saboda na ga tana da ƙoƙarin neman kazar-kazar na kanta, kuma tana son ta taimakawa na ƙasa. To gaskiya matan suna da yawa, sai dai ai haƙuri in na kira sunan wasu ban kira na wasu ba. Sannan akwai wannan baiwar Allah, matar wannan gwamna, Hajiya, former governor kam, dan yanzu zan ce minista na budget and planning, Hajiya Aishatu Bagudu. Ita ma gaskiya da na haɗu da ita na ga ta burge ni da yadda take tafi da rayuwarta da mu'amalolinta. To gaskiya suna da, in na ce zan ta kiran suna sai in cika miki lokacin da kiran sunayensu. Gaskiya suna da yawa sosai. Akwai ƙawaye na da suke burge ni, waɗanda suke da kyakkyawan zuciya, irin nakan ɗan koyi wasu abubuwa ma a gurinsu, domin yadda akwai wata Maryam, ita ma a Kano take. Irin akwai dai, suna nan da yawa gaskiya. In na kira, kin ga irin wannan, in ka kira sunan wani baka kira wani ba, sai wani ya ji kaman Baka kyauta masa ba. To gaskiya gaskiya suna da yawa.
Sosai ma, haka ne. Masha Allahu. To meye burin ki a nan gaba?
Gaskiya burina, ina son tattaunawa da nake da manyan matan nan ta kai ba ma iyakacin Najeriya ba, ta zagaye duniya domin su ga Arewa, su ga me Arewa Allah ya yi mata, su ga irin baiwar da muke da, irin matayen da muke da su a arewacin Najeriya. Ina da wannan burin kan cewa Turakar Hindu program ɗin da nake kenan sunansa, ya zama ya samu karɓuwa, kuma ya zama saƙonnin da nake tattaunawa suna isa inda ya dace.
Mm. Mm.
Gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin burina da koyaushe in na tashi nakan ce Allah na gode maka, amma ina so ka ga zuciyata don arewan nan nake, kuma domin soyayyar arewan nan nake.
Mm.
Allah ka isan min da saƙona ya zama arewan nan, kiran nan da nake yau ko bana duniya za a dinga tunani, a dinga cewa ai ta yi kaza, ta taimaka, an kira, an taimaka mana, an yi kaza. Ina son, ina jin daɗi in ga ana taimakawa mutane, ko da ni ban yi ba a ce ni na zama sila na sa aka taimaka.
Mm.
Kuma ni ma daidai gwargwado, kin gani ba mai kuɗi ba ce, amma dai ɗan rufin asiri, ɗan ₦5, ₦10, dama ba wai sai kana da kuɗi da yawa za ka taimaka.
Mm. Haka ne. Mm.
‘Yan ₦5 ce, ₦10, ₦20 ce Allah ya baka, taimakawa na kusa da kai. Sai ka ga daga 20 ɗin nan sai ka ga ka samu 200.
Haka ne.
To koyaushe za ki ga in ka bayar kai ma sai ka samu, ba za ka taɓa rasawa ba.
Sosai ma.
To gaskiya shine burina gaskiya.
Masha Allahu. To Allah ya cika miki burin ki.
Amin ya Allah ya cika mana gabaki ɗaya.
Amin ya Allah.
Yawwa.
To bisa ga matsalan da muka yi magana na mata a Arewa, me kike ganin za a yi, wato za a magance irin wannan matsala? Wane kira za ki yi wa matan wajen ganin an magance wannan matsala da ya fi damun nasu?
To, abin da za a yi shine ya kamata mu dinga haɗa taro na wayarwa da juna kai. Za ki ga kudancin Najeriya suna da kaman wani community community abubuwa da suke yi, da za ki ga sun tara matansu sun yi wa juna lecture. In wani abu ne ma ya taso, za ki ga ko coci ne sun shiga sun tara matansu sun wayar musu da kai akan wannan al'amari da ya taso. To mu ma ya kamata a ce muna shirya irin waɗannan tarurruka na matan Arewa.
Mm. Mm.
A samu wata yanzu wadda za ta daka tsalle, ni ma in bi baya ta fara in taimaka mata.
Ta fara.
A dinga irinmu irinmu mu fito mu haɗu mu taimaka wa juna, a tattauna me ma matsalar mu, me abin da za mu yi mu samu ci gaba.
Eh.
A nan gurin za ki ga an samu wacce za ta ce, ke me kike yi? Wallahi Hajiya ba na komai. To ki zo, nawa ne zai ishe ki, me kike son za ki fara?
Mm.
A irin wannan haɗuwar da za mu dinga yi muna zirga-zirga a tsakanin juna, ko da duk Arewa ba su haɗu ba, zai yiwu a ce duk Arewa ta haɗu a guri ɗaya ba, amma a ce Kano suna da nasu, Gombe suna da nasu ƙungiyar matan Arewa da suke tattaunawa, Sokoto suna da nasu, Kaduna suna da nasu, nan Abuja ma akwai waɗanda za a dinga dai ƙungiyoyi ne wanda za a dinga wayar da kan mata.
Mm. Mm.
Ana yin wasu 'yan lekcoci, muna kiran malamanmu na addinin Musulunci mata suna shigowa suna gaya mana muhimmancin taimako a addinin Musulunci.
Mm.
Ana daɗa tunatar da mu, ko da mun sani da kin san ko da ka san abin ana tuna maka yakan daɗa baka ƙarfin gwiwan ka ce to bari in zo in yi wannan abin.
Haka ne.
To waɗannan abubuwan su ne nake ganin hanyar da ya kamata matanmu manya in suna ji na a tashi a shirya waɗannan abubuwa, domin na san ko ba na nan zan samu wannan ladan.
Mm. Haka ne sosai ma insha Allah.
Eh to alhamdulillah, insha Allah.
To Allah ya sa ya isa ga manya-manyan namu.
Amin, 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 amin.
To wane abinci kika fi so kuma?
Kai ai ni komai ci nake, komai ci nake in dai da daɗi. In dai miya ta yi daɗi kuma ta ji nama, to wallahi ci nake yi komai.
Shikenan.
Amma gaskiya ina son in ga na ci shinkafa da salad da miyar kaji
Wannan abincin Kanawa ne.
da salad.
Eh.
Yawwa, ko shinkafa da wake da mai da yaji.
Mm.
Wannan dama abincinmu ne, ko in ci gurasa.
Abincin Kanawa ne masu filaye.
Kin san abin da ake ce masa banɗashe?
Eh,
Yawwa, gurasa. Ai kin san kazar Kanawa? To ita ce banɗashe. In aka baki wannan banɗashen fa kin daina zuwa Gombe.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Mm, mm, mm,
Masha Allahu. To yanzu za mu so ki wani kira za ki yi wa mata, musamman matan Arewa, domin Kafa kansu.
mm.
Su san su wane ne.
Gaskiya.
Su kuma wato ko sana'a ne ba su da shi, su nemi ɗan sana'an da za su fara, ko dai tattaro ko sisi haka.
Gaskiya. Okay.
Wane kira za su yi musu?
To, kiran da zan musu shine, an ce wadatar zuci ta fi kuɗi.
Haka ne.
Kar ka zama kullum mai tunanin, mai mafarkin kana kwance ka ce miliyan 100 za ta faɗo. Ka zama ka tashi ko yaya ne, ka jajirce. Kuma in ka jajirce ɗin nan, ba wai ka fara ka ce a'a na gaji na daina ba. Ka ci gaba, ka sami determination, in ji Bature, akan abin, ka jajirce, ka jure, kana yi, kana yi, kana yi tun ba a san ka ba, in dai za ka yi abinka mai kyau. Kuma yanzu za ki ga kusan packaging ne ma komai. In dai ka iya packaging, to alhamdulillah, ko daddawa ce za ka sayar da abinka.
Ko daddawa ne.
Ba wai to shine kin ga irin waɗannan abubuwan su ya kamata a dinga, in wannan haɗuwar da na gaya miki, in za a yi ta, a nan za ki ga ana samun ana taimakawa. Akwai waɗanda za ki ga su za su iya ba da darasi akan yadda za ka yi packaging kaya, ko daddawa ce ko ƙuli-ƙuli ne kake da shi. Akwai wanda za su iya baka darasi akan yadda ma in ba isasshen kuɗi, ko da 5,000 ne, 10,000, ga sana'ar da za ka iya fara. To in muka buɗe irin waɗannan center center ɗin da za a tallafa wa juna, to za ki ga duk an miƙe. Wata wallahi tana son ta yi sana'ar amma babu jarin, kuma ba yanda za ta yi, abin da za ta ci ma. Wata kuma ga jarin bata san ta ina za ta fara ba. Nema ma take. Ni na sha jin mata da yawa da suke cewa suna da kuɗi amma neman wanda zai zo a yi musu business suke yi, ba su san me za su yi da shi ba. Wata kuma tana can ta iya komai amma babu sana'ar. Wata abincin da za ta ci shi take nema. In kin ba ta 2,000, 3,000, ba za ta iya sana'a da shi ba. Zuwa za ta yi ta gudu ta je ta siyo wa gidanta da 'ya'yanta abinci su ci. To kin gani, in ana wannan irin taron na wayar da kai, na taimaka ma juna, to insha Allahu na san za a zabge fin rabin matsalolin da matan Arewa suke fuskanta. Insha Allahu.
To Allah samu dace.
Amin ya Allah.
To daga ƙarshe kuma wani waƙa za ki so a saka miki? Ko mu sa miki Saudatu?
To duk wanda aka saka, ni yanzu ai rabon da in ji waƙa ma na manta. Ko a sa mani Shata, a sa min Mamman Shata, ko a sa, to kowacce aka saka. Da farko dai kafin in rufe, gaskiya na ji daɗi sosai da har kuka gayyace ni na zo wannan fili naku mai albarka.
Mu ma mun ji daɗi sosai, mun ji daɗin ganin ki.
Yauwa kuma ina muku muna muku fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah ya ɗaukaka wannan gidan talabijin mai albarka, domin na 'yar uwata ce mace. Saboda haka ina son gidan tibin ta yafi na kowa a arewacin, yafi na yafi ai 'yar uwata ce mace.
Ya fi na maza. Haka ne.
Ina mata fatan alheri domin mace ce mai son taimakawa mata 'yan uwanta.
Sosai.
To in muna samun iri irin su iri irinta, to za a samu sauƙi a dukkan lamura, kowa da ɓangarensa. Ita ta taimaka a ɓangaren jarida, can kuma tana da gurin ɗinki ta taimaka, can tana da kamfanin shinkafa ta taimaka, can tana da man ƙuli-ƙuli ta taimaka.
Haka ne.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai sosai. Na gode, ina ma ma'aikatan wannan gida fatan alkhairi, duk da maza da mata, kan mazan su ce ina ta zaɓewa har su, to ina gaishe su, mata kawai nake so.
Ana son mata kaɗai.
To ana musu fatan alheri, kuma Allah ya ci gaba da ba da basira ta wannan aiki da kike yi, ya taimake ki ke ma, kuma ya ƙara falala a ciki.
Amin ya Allah.
Na gode sosai, na gode.
Amin summa amin. Mu ne.